Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a Maƙoshi, kashi na 38. Yayin da a ɓangaren Hairana, Aliyu yana dawowa bayan wanka, ta gabatar mishi da abincin, yana ci yana zolaya ta suna dariya. Sai ta saita mishi kyamara tana faɗin, "Wow wow, mai kyawu na ka haɗu fa." Yana tura hannunta suna dariya, sai da ta bari ya huta ya natsu sannan ta kawo mishi maganar. Ɗazu sai ka fita kataran na fita. Ya mai da hankalinsa akan ta ya ce, "Dama ina son in tambaya, me ya kai ki wajen Zainab? Ta taɓo ki ne?" Ta girgiza kanta ta ce, "Ko ɗaya, ba ni ta taɓa ba, tunda ta lura da idan ta taɓo ni reshe ne ke juya da mujiya. Sai ta sha jinin jikinta, ta gane Allah ya yi min katanga da shirinta ne, shine ta koma tana amfani da Safiya domin ta ƙuntata mini. Sai yasa nake so in gaya maka duk abin da yake faruwa don mu shawarta a tsakaninmu me ya kamata mu yi." Nan ta kwashe abin da ya faru da wanda Safiya ta faɗa mata da sanar da shi. Ya jinjina kai, tausayinsa ya kama shi. Da kuma Safiya da ake haɗa tugu da kuma Mutallab da yake ɗaura mata laifi a rashin sani. Don haka sai Aliyu ya gyara zama. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. Aliyu ya gyara zama ya ce, "Zan yi magana da Mutallab ɗin." Da sauri ta katse shi da faɗin, "A'a, tukunna, ko ita na hana ta ta yi mishi maganar Zainab ɗin. Ba mu da hujja ko wata madafa da za mu gabatar, ba wai don yana ƙaninka ba. Amma da Mutallab da Safiya duk ɗaya ne a wajena. Ka faɗa mashi idan suka samu damuwa kada ya kai ta ga iyayen ya zo wajena, ni mai daidaita tsakanin su ce ba tare da wani ya ji ba." Ta ja fasali sannan ta ɗora da faɗin, "Mu ci gaba da yi mata addu'a. Muna nusar da ita akan hanyoyin da za ta bi da kaucewa dugu don ya fiye mana fitar da maganar ba tare da hujja ba." Ali ya ce, "Kina nufin mu zuba wa Zainab idanu da ci gaba da cin karanta babu babbaka, tana kitsa musu tuku a gida tana gura kansu?" Idanu da suka kawo hawaye na tausayin Safiya, zuciyarta ta raunana ta ce, "Ba mu da hanyar da ta wuce wannan. Ka tuna abin da ya faru da ni lokacin da na ɗaga maganar Suraj babu hujja. Ina ji ina gani aka ringa jin haushina a gidan nan. Ana min kallon munafuka munafuka. Aliyu, ba na son tarihi ya maimaita kansa a kanta." Ta fashe da kuka da rawar murya ta ce, "Tausayi, tausayi Safiya take bani. Tana cikin damuwa. Baka santa bane. Yarinyar bata da kwaramniya, bata da hayaniya, faɗa kansa tsoro yake bata. Lokacin idan muna faɗa a gida sai ta yi ta kuka, tana roƙon mu mu daina, tana kaucewa dukkan abin da mutum zai ce bata kyauta mishi ba. Magana kanta wahala take mata, amma gashi nan na janyo ta cikin tashin hankali da tasko. Ana musguna mata domin in ƙuntata raina ya ɓaci." Aliyu ya rungume ta yana mai bubbuga bayanta. Har ya samu ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Yanzu haka hankalina a tashe yake, na rasa abin da yake min daɗi." Aliyu ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin miƙar da ita, "Mu je ki ganta, hankalinki ya kwanta." Ta koma ta zauna tana faɗin, "A'a, daga yau na ɗauki ƙafata daga zuwa gidanta sai dai mai waya." Ya koma ya zauna yana kallonta da mamaki ya ce, "Saboda me?" Da raunin murya ta ce, "Yadda take samun matsaloli da mijinta, idan na cika zuwa wata maganar ta ɓilla ba zan fita ba. Cewa za a yi ni ce nake kitsa mata. Kaga rashin zuwan shine mafita, na ringa kiranta a waya kawai." Haka ta wani sukuku babu kuzari ko kaɗan a tare da ita. Dabarin Safiya yana damunta a rai, ta kasa sukuni. Idan ta tuna sanyin hali, rashin son faɗa da rashin son magana na Safiya, ta kuma tana makirci da aka yi mata da wanda za yi nan gaba, sai ta ci gabanta ya faɗi. Ba ta rusa a wannan daren ba, ta yi kwanan zaune tana kukan zuci, ta shanye na zahirin gudun ta yadda Aliyu da ke barci a gefenta. Washe gari Safiya tana gama sallar subahi ta yi wanka ta shirya ta sauka ƙasa. Ta sake ta haɗa breakfast mai rai da motsi. Tunda ta fara girkin har ta gama bata motsa daga kusa da tukunyar ba. Tana kusa da tukunyar tana gadi, baiwar Allah tana yi tana hamma, barcin da yake damun idanunta yana zazzalarta. Ta gama ta jera kan teburin abinci, ta zauna tana jiran fitowarsa tana gyangyaɗi daga zaune. Baiwar Allah motsi kaɗan za ta je ta yi firgigi ta buɗe idanu, ta tusa abincin a gaba, ta kasa ta tsare, har ya sauko cikin shirin fita ofis. "Shine kika gudu kika ƙyale ni ne shiri ni kaɗai?" Ta yi murmushi, "Na sako ne in haɗa maka kalaci." Ya ware hannuwa, ta faɗa jikinsa tana faɗin, "Ina kwana?" Ya matse ta jikinsa yana faɗin, "Lafiya lawafi." Ya zauna ya kalaci, ta miƙe domin raka shi mota. Suna fitowa compound ƙafarta ta sauka kan ɓawon ayaba. Ta yi gaba su sai dai jin ta taya ƙasa ta yi zaman da ɓaro a wajen. Hankali ya tashi yake jera mata sannu. Ta yi raurau da idanu ta ji faɗuwar ba kaɗan ba. Mutallabe sun kuya yi sama da ita, bai sauke ta ko ina ba sai falo.
Da kulawa ya ce, "Sannu kin ji, Allah ya tsare gaba. Amma ya aka ɓawon ayaba a wajen, ko kin ce ne kika manta da shi?" Ta girgiza kai, idanunta suna zubar da hawaye, ta ce, "A'a." Ya zauna yana ƙara mata sannu da kulawa. Sai da ta saki ranta sannan ya fita. Tana jin fitarsa ta fashe da kuka gwanin ban tausayi. Tana da tabbaci akan shi ne wanda aka ajiye ɓawon ayabar domin ya taka a haɗa gurmi. Sauƙinta ita ce ta saka ƙafa a kai, da ba wannan zancen ake yi ba. Ta miƙe tana tafiya tana ɗingishi, ta wuce dining table ta yi breakfast. Tana gama barci ya ayon gaba da ita akan kujera. Ƙarfe 10 ta farka, ta yi firgigit tana tuna faɗin da Hairana ta yi mata akan barin ƙofa a buɗe. Sauƙinta sai da ta kulle ƙofar baya ta kicin a lokacin da ta gama girkin. Ta miƙe ta yi wanke-wanke, ta gyara gidan, ta zauna ta yi tagumi tana tunanin abubuwan da suke faruwa na rashin jituwar da ke shiga na tsakaninta da Mutallab. Hawaye suna zuba akan kuncinta. Hairana ta tashi babu walwala, tana ayyuka a sanyaye. Rashin barci ya saukar mata da ciwon kai sosai, tana daurewa ne kawai. Damuwa ta tarar mata a zuciya tana ragargazar ta ta ciki, ta saukar mata da ciwon ƙirji. Tausayinta ya kama Aliyu, ya kama mata girkin yana zolayarta. Wannan ne ya rage mata wani kaso na damuwa da ke ɗawainiya da ita. Yana fita gidan ya koma ita ɗaya. Dama Little Aliyu ya masa ƙaura, yana London wajen Mamsi, har ya fara zuwa makaranta. Ta gaji da zaman kaɗaici, ta suri makullin motar ta ta wuce gidan mama, ta tarar da Zainab na nan tana ta sunna kai, sai ka ce mutuniyar kirki. Kallo ɗaya mama ta yi wa Hairana ta karanci damuwar da take ciki. "Me yake damun ki, Hairana?" ta tambaya. "Babu komai. Kaɗaici ne kawai na tafiyar Little," Hairana ta yi mata ƙarya. Mama ta ce, "Ayya, dole, musamman yadda kuka yi sabo. Jiya Amal ta gama ƙorafi wai sakawa za ta yi a maido da shi kawai, wai sun gaji da kewarsa." Zainab, wacce ta san kwanan zancen, ta gane damuwar Safiya ce take damun Hairana. Ta saki murmushin nasara tana kisawa a ranta cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Hairana ta kule da murmushin da Zainab take mata matuƙa aino, takaici ya kama ta. Ta ɗaure fuska ta ce, "Zainab, murmushin me kike ne? Wani abu ne ya faru a nan ne?" Zainab ta shiru tare da tsuru da idanu tana kallon ta kamar bata gane inda maganar ta dosa ba. Amal ta yi saurin jan Hairana zuwa balcony domin tashin hankali na ko magana da za ta iya tada fitinar da za a daɗe ana yama ɗiɗinta a gidan. "Anta Hairana, ina guje miki saurin fushi, musamman akan waccan matar da ta san lungu da saƙo na kisa tugu da kita murmura." Hairana ta yi kwafa ta ce, "Haushi take bani, da kin barin dukan banza zan yi mata a wajen. Munafukar banza, munafukar wofi. Ta hana Safiya zaman lafiya a gidan aure." Amal ta ja kujera ta zauna, tana faɗin, "Zaune ki faɗa min abin da ta yi." Suka zauna, Hairana ta feɗe mata daga biri har wutsiya. Amal ta cika da al'ajabi, "Kai duniya, ina zaki da mu?" Na Fafa ya ce, "Mutumin yau. Hairana, ki ji tsoron mutumin yau, domin idan ya miki wani abin sai ki ji kamar ki fasa ihu saboda tsabar takaici. Me Safiya ta tsare mata a rayuwa? Yarinya da ko sanin kirki ba ta yi mata ba." Hairana ta ɗauka uban takumi tana faɗin, "Ba da Safiya ake faɗin ba. Sun mayar da ita tsanin da za su taka domin ƙuntata min ne. Ganin da ta yi ban taɓuwa shi yasa ta biyo ta bayan fage tana musguna Safiya don ta ƙuntata min, raina ya ɓaci. Jiya ban rinsa ba. Yadda na ga rana haka na ga dare saboda damuwa na kuka da yarinyar na take a lokacin da take bani labari. Baki ji yadda kaina yake min ciwo ba. Damuwa ta tokare min ƙirji, ta haifar min da ciwo." Amal ta ce, "Sannu, mu je ɗaki na ki kwanta." Suka miƙe zuwa ɗakin Amal. Cikin ikon Allah Hairana ta samu ta yi barci. Amal ta sako falo. Zainab ta yi karab ta ce, "Ina anta Hairana, ko har ta tafi ne?" Mama ta ce, "Tafiya kuma? Zai wahala ta tafi ba mai sallama ba, sai dai wani uzurin babba." Amal ta zauna kan kujera kafin ta ce, "Tana barci a ɗakina." Zainab ta ce, "Ayya, hala ba ta da lafiya ne. Na ganta su kamar akwai abin da yake damunta." Wannan kalamin da Zainab ta ya tunzura Amal ba kaɗan ba ta taso mata. A abin da bakin alkaba'i, aniyar kowa ta bi shi tana zaman lafiya, kina janyo mata jafa'in damuwa da ciwo, sai ka ce ta tare miki wani abu a gidan nan. A take mama ta tsawatar, "Ke Amal, me haka? Ban san rashin kunya." Amal ta turo baki ta ce, "Tunda an Hairana ta zo matan nan fa take cika tana batsewa, tana mata wani shegen kallo, tana kwafa kamar ta tare mata wani abu." Mama ta daka mata tsawa ta ce, "Ban san shashanci. Zaki tashi daga nan ko kuma sai na saba miki kamanni tukunna?" Amal ta miƙe ta fice tana hararar inda Zainab take zaune. Mama ta juya inda Zainab take ta ce, "Wani abu ne ya faru tsakaninki da Hairana?" Zainab ta girgiza kai yayin da alamar rashin gaskiya ya bayyana ƙarara kan fuskarta, ta ce, "Babu abin da ya faru." A tashi ɗaya mama ta harbo jirginta ta ce, "Zainab, ki nutsu, ba na son jin wata magana wadda ba ita ba. Alhaji Babba ya fushi sosai akan abubuwan da kike wa Hairana. Alƙawarin da ya yi wa Suraj ne kaɗai ya saka ya ƙyale ki kike zaune a gidan nan. Da tuni ya waje da ke.
Idan wani abin ya ƙara ɓullowa ta ɓangaren ki, bana ji zai bar ki ki ci gaba da zama a gidan nan. Idanunsa yana akan ki da Hairana. Don haka ki nutsi ki wa kanki faɗa. Zainab ta girgiza kai, a zahiri ta ce, "Na gode, Allah ya ƙara girma." Amma a ranta cewa tai, inda baya duba a nan ne nake haɗa mata gurmi mai kyau. Ki ta murmura mai matsalar kwancewa. Sai ta yi laushi, zuciyarta ta buga tukunna, sannan za ku gane lamarin babba ne. Har Aliyu ya dawo, Hairana tana barci, ko sallah bata tashi ta yi ba, kasancewar tana fashi ɓangaren mama kawai suka wuni, sai da dare suka wuce ɓangaren su, babu laifi ta saki ranta. Washe gari kamar kullum, tunda Safiya ta saka girkin bata daga daga kicin ɗin ba har ta gama, ta jera akan dining table ta zauna zaman jiran saukowarsa. "Safiya!" ya kwalla mata kira daga benen. Ta kalli dining table, ta juya ta kalli matakalar bene, yayin da hankalinta ya rabu gida biyu, tana tunanin mafita. Ta je ko kuma ta ba da uzuri ta ci gaba da zaman gadon abincin. "Safiya! Safiya, ki zo ki ɗauko min files inda kika adana min." Miƙewa ta yi tana tafi tana waiwayen abincinta da ke akan dining table. Ji take kamar ta ɗauko su ta wuce da su, sai dai sun yi yawan da ba za ta iya ɗauka cikin sauƙi ba. Dabara ce ta faɗo mata, ta saka makulli ta kulle ƙofar falo da ta baya da ta kicin. Har Mutallab ya gaji da jiranta, ta faɗa jikinsa tana shagwaɓe fuska ta ce, "Afuwan mai sanyi na, kaina a ƙasa ina neman afuwar shanya ka da nai." Wannan yana daga cikin karatun da Hairana ta bata a lokacin da ta kira. Ya fusata ba kaɗan ba, amma maganar da ta yi da yadda ta yi ya saka shi sakin murmushi, ya ware hannuwa, ya rungume abarsa da kyau. Ya kai bakinsa daidai kunnenta yana mata magana da raɗa. "Allah shirya min ke, ki daina kiriniya." Ta amsa da amin. Ta ɗauko masa fayil ɗin suka rankayo ƙasa zuwa teburin cin abinci. Ta zuba mishi ta zauna tana jiran ya gama ta raka shi har mota, sai dai me. Cokali ɗaya ya furzar fuskarsa a hargitse. Yaji, bauri da suga-suga suka taru suka rikita mishi lissafin kai. Ya rasa abin da yake mishi daɗi da juyawar da kansa yake yi. Safiya ta rikice da yanayin da ya shiga. Ya miƙa mata hannu yana faɗin, "Bani ruwa." Ta hanzari ta ɗauki robar ruwa ta fara kiciniyar buɗe murfin. Ya ƙwace ya ɓalle murfin ya kafa baki, sai da ya ji sauƙin ɗanɗanon marar daɗi sannan ya je gorar ruwa. Ya tsira mata namujiyarsa bala'i falaransa. Da tsawa ya ce, "Wane irin jagwalgwalan girki ne haka da yake nema a juye min kai? Kina hauka ne ko kuma muguntar ce ta motsa da son ɓata min rai?" Safiya ta kalle shi da mamaki, ta juya ta kalli ƙofar falo a kulle take. Miƙewa ta yi ta ƙarasa kicin ta samu ƙofar a kulle kamar yadda ta barta. Ta duba ƙofar baya, shi ma a kulle yake. Idan har haka ne, to ta ina aka shigo aka ɓata mata girki? Wannan lamarin da ɗaura kai yake fa. Har gare mu har gare ku masu sauraro, amma mu je zuwa. Ita dai abin yana damunta, amma ta rasa inda damuwar take. Mutallab ya cika yi fam, idan ransa ya dubu, to kuwa baki ɗinsa ya ɓaci. Har yana mata faɗa akan abin da ta yi mishi shi ne za ta miƙe ta wuce ta bar shi, wato ya yi ɓaɓatunsa shi kaɗai. Ta dawo ta tsaya gabansa ta yi tsuru-tsuru da idanu, ta rasa kalmomin da za ta yi amfani da su domin kare kanta da kuma ba da haƙuri. Sai dai a lokacin ta fahimci wautar da ta yi na tafiya a lokacin da ya sama yana tsaka da mata faɗan ɗanɗanon girkin da ya kusa juye mashi kai. A fusace ya suri mukullin motar ya fice ya bar ta tsaye tana ta rarrabe. Ta juya tana kallon abincin kamar ta ɗanɗana, sai kuma ta yi wa kanta faɗa. Maganin kada ya yi kada a fara. Ta kwashe abincin ta zubar a shara tana mamakin ta inda wanda ya ɓata girkin ya shigo. Abin ya ɗaure mata kai, musamman da ya kasance bayan hawanta ne abin ya faru. Ta zauna akan kujera ta rasa abin da yake mata daɗi. Ji ta har yau da take nukurkusa ta daina ji. Mutallab ya ja motarsa zuwa ɓangaren Aliyu ya gaishe da Hairana, ta amsa da walwala. "Aliyu fa?" ya tambaya. "Ya fita tun ɗazu, da yake yau da wuri ya fita." Ta ba shi amsa tana karanta ɓacin ran da yake kwance akan fuskarsa. Yana huci na ɓacin rai ya zayyana mata abin da ya faru, ya ɗora da faɗin, "Ina magana yarinyar nan ta saka ƙafa ta wuce ta bar ni sororo." Hairana ta ware idanu tana taɓa hannuwa ta ce, "Kai, amma Safiya bata kyauta ba, ka yi haƙuri. Mu je in zuba maka abinci ka ci. Ai ba zai yiwu ka je ofis da yunwa ba. Yanzu zan kira ta ta baka haƙuri." Nan ta zuba mashi abinci sannan ta kira Safiya. Safiya ta janye tabarmar da ta yi ta amsa kira ta fara magana. "Anti!" Hairana ta katse ta da faɗa tana faɗin, "Ki yi min shiru a nan. Ashe ke shashasha ce ban sani ba. To ki ajiye komai da kike ki same ni a ɓangare na." Safiya ta janye wayar daga kunnenta tana mamakin me na faɗin kuma bayan ta san abin da yake faruwa. Takaicin takaicewa ma a saboda ita ne abin yake faruwa, tunda har haka ne to me na faɗa. Ta zura hijab ta rufe gidan ta shiga motarta ta kama hanyar ɓangaren su Hairana. Ta samu Mutallab yana cin abinci da Hairana ta zuba mishi, ta zauna a falo har ya gama ya dawo falon. Hairana ta dube ta ta ce, "Ashe ki shashasha ce ban sani ba, da har mijinki yana miki faɗa na laifi da kika yi, amma maimakon ki tsaya ki bashi haƙuri, a ya isa shiya.
Da kika wuce kika bar shi, wato ya ɓaɓatunsa shi kaɗai. Safiya ta buɗe baki za ta yi magana kenan Hairana ta wurga mata kallo ta ce, ki min shiru nan. Kike buɗe baki uzuri kike nema ki bayar ko me? Lallai, ai baki da wani uzurin. Sai ta juya inda Mutallab yake ta ce, ka yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ta mai da dubanta akan Safiya kafin ta ce, me kike jira? Za ki bashi haƙuri ko kuma sai na mugun saɓa miki a wajen nan? Idanun Safiya suna zubar da hawaye ta dube shi ta ce, ka yi haƙuri. Mutallab ya ce babu komai, ya wuce, ya miƙe. Hairana ta raka shi har mota tana ƙara bashi haƙuri tare da jaddada masa za ta yi mata faɗa sosai. Har ta juyo sai kuma wata dabara ta faɗo mata, ta juya ta ce, Mutallab, ina gani kamar wasa ne ya saka take mantawa tana ɓata girki. Zan ba da shawara. Fiyayyen halitta Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, yana shiga cikin ayyukan gida yana taya matan shi. Ka yi koyi da shi, ku ringa girkin a tare. Idan kuma baka nan, ta kira bidiyo call tana yi kana gani kuna hira. Idan kaga za ta kwafsa, ka tsawatar. Ya jinjina kansa ya ce, zan yi amfani da shawarar ki, na gode. Ya shige mota ya wuce yayin da ta juya ta koma ciki ta samu Safiya tana kuka. Ta rungume ta tana rarrashi da muryar da ke fita tare da kuka. Safiya ta ce, ba laifi na ba ne ba. Hairana ta ce, na sani, amma ba ni da zaɓin da ya wuce in yi faɗa a gabansa. Amma me yasa yana magana kika tafi kika ƙyale sa? Safiya ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya a jere a jere sannan ta ce, sai da na kulle ƙofofin sannan na haura bene, amma still aka ɓata min girkin. Shi ne fa na je na duba ko an ɓalle ɗaya daga cikin ƙofofin baya ne. Takaici ya ishi Hairana ta saki baki tana kallon ta. Safiya, ashe dukkanin shawarwarin da na baki a banza suka tafi? Idan ba haka ba, ta ya mijinki yana miki faɗa za ki tsallake shi ki wuce ganin ƙofofi? Ki koyi kissa mana. Mace sai da kissa da iya kalami. Lafazan da za su fitar daga bakinki zuwa mijinki ki rinƙa juya su kafin ki fitar. Amma a wannan zamani idan wata mata ta yi wa mijinta wata maganar sai ki ji kamar ki fasa ihu saboda takaici. Za ki ji ma kwata-kwata babu technology a maganarta. Lafazanta da kalamanta haka za ta yi maganar kanta tsaye kamar tana magana da ƙanin bayanta. Haba, miji fa ake magana. Girman shi a wajenka ba abin wasa ba ne ba. Ta ja fasali ta ɗora da faɗin, duk yadda mijinki yake da bahakun hali, idan kika karanci halayyarsa, kika ɗauki kissa, wayo da lissafi, kika saka a maganganunki da ayyukanki, sai kiga kun zauna lafiya. Ko da za a samu saɓani, zai ragu sosai. Misali ni da ke samu tambayi miji kuɗin cefane, amma ni sai na buɗe baki da gadara na ce, kana ji na, ka ba da kuɗin cefane. Wai me tun jiya ina maka magana ɗaya ka ƙyale ni, ke kuma sai kika tausasa murya kika ce, ranka ya daɗe, ka ba da kuɗin cefane. Tun jiya ina tambaya na ji shiru. Na ce ko na yi wani laifi ne in ba da haƙuri? Bambancin a bayyane yake fa, ba na da buƙatar in miki fashin baƙi. Sai ta jagoran numfashi ta ce, lokacin da aka yi haka sai ki tsaya yana faɗa kina ba shi haƙuri, duk yadda ya kai ga fusata zai sassauta, ko yaya ne ma zai tausasa. Ballantana kuma Mutallab wanda baya da riƙo ko kaɗan. Safiya ta muskuta ta ce, sai daga baya na gane wautar da ne na bari curiosity ya kai ni ya baro. A rana ta miƙe ta wuce dining table tare suka yi kalaci ta ce, na yi mishi magana, daga yau ba za ki ƙara girki ke ɗaya ba, za ku ringa yi tare. Idan baya nan ki mishi video call. Kina yi kuna hira. Ranar da hakan bai samu ba ki kira ni in aika muku da shi. Zainab tana da wayo, tana fahimtar tare kuke girki za ta ajiye makaman aikinta domin idan ya gane gaskiya aikinta ya ɓaci. Safiya ta yi karab ta ce, idan haka ne mu faɗa mishi gaskiyar mana. A rana ta jam tana nazari kafin daga bisani ta ce, ni ma ina wannan tunanin. Sai dai tsoron abin da zai je ya dawo ya saka kika ga na hana a faɗa ɗin. A gidanta ta wuni Hairana tana karanta mata dabarun zaman gidan miji, musamman ita da take fuskantar kitimurmura irin wannan. Ta nusar da ita yadda za ta fitar da kanta ba tare da ta ɓata mishi ba. A tare suka shiga kicin ko a ranar suka girki, Safiya ta wuce masa da shi. Mutallab ya dawo da walwalarsa kamar babu abin da ya faru. Dama haka yake. Yana da faɗa da saurin ƙufula, yana da saurin fusata, amma kuma baya riƙo ko kaɗan. Yana gama faɗin shi kenan magana ta wuce. Ta taimaka mishi yi wanka, wanda suka yi rabi wanka, rabi romance. Suka sako ƙasa, ya dubi kulolin abincin da ke a center table na ɗakin, ya mai da dubansa a kanta. Ta rausayar da kai da nutsuwarta ta ce, tare da Anta Hairana muka girka, ta zubo mana, na taho da shi. Mutallab ya murmushi ce, Allah ya miki albarka, Allah ya saka mata da alkhairi. Kyawawan halayen Anta Hairana ya saka kullum girmanta yake ƙaruwa a wajena. Ta iya zama da mutane, tana da mu'amala. Ya Aliyu ya dacen mata. Safiya ta jinjina kai ta ce, Allah ya ƙara musu danƙon soyayya tare da mu. Mutallab ya amsa da amin. Yana mai janyo ta jikinsa yana faɗin, ya batun soyayyar mu? Tana ba shi amsa yana zolayar ta, suna dariya suka ci abinci a cikin farin ciki.
A tare suka yi wanke-wanke, tana wankewa yana ɗaurayewa, suna wasan ruwa suna dariya. Tun daga ranar ya koma saka hannu akan ayyukan gida. Ya ɗauki shawarar da Hairana ta bashi, ai kuwa zaman lafiya suke sosai, babu tashin hankali. Daga ɓangaren ta aka ce ta daina girki ita ɗaya, a tare za su ke yi, ko kuma ta kira shi bidiyo call tana yi yana gani, wasu lokutan a kawo musu daga gidan Alhaji Aliyu. Zainab ta kicin kicin da fuska, jikinta har rawa yake saboda ɓacin ran da ta ɗauka ta ɗaura kanta na baƙin ciki akan farin cikin wani. Idan ranta ya kai dubu a ɓace ke ta fasa ihu. Shh, an samu matsala. A bar ta haka na har sai na yi magana tukunna. A take ta aje wayar tana mai fasa ƙara, duk da esin da ke ɗakin, amma zufa ce take karyo mata. Jijiyoyin kanta sun yi ruɗu-ruɗu. Tana tsimayen wasu manyan kuɗaɗe na aikin da take yi a kansu, wanda wannan abin ba ƙaramin tasgaro zai kawo mata ba. To masu sauraro, bara mu dakata nan. Sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato littafin Mutuwa a Maƙoshi. Wanda muke jin daɗi matuƙa gaya na yadda kuke ajiye comment na jin daɗin tafiyar da wannan littafi da muke yi a kan tsari. Haka zalika muna masu muku godiya na jinjinawa da kuma fatan alkhairi da godiya da addu'a da kuke a gare mu. Mu ma mun gode.